Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahi Rahmanir Rahim. Fita tsiro kashi na 49. Amin Haulatu, ni kaina ta bani tausayi. Ba ku gama yadda ta dinga kuka ba, dan bata ji labarin haɗin auren ba, sai da Hajiya ke faɗa a Haja. Ita dai Hajiya haka ta yi wa Haja sallama ta tafi, wai dama ta zo kawo Fahiman ne, dan ba za ta yi da mata aure da mashayi ba. Haulatu ta yi murmushin takaici, ta ce duniya kenan, yau kuma Fahima ce ake son aura mashayi. Dole Hajiya ta fita hayyacinta. Allah ya magance mata. Abin da kawai ta ce kenan, saka amsa da amin, kafin suka shiga hirarrakinsu. Daurewa kawai take tana biye musu, ko kusa bata ba su labarin rikicin da suke ciki ba. Haka nan ta ji tana son ɓoye sirrinta da yayan nata. Zaituna ma dan ta riga ta ɗago ta ne, amma da ba abin da za ta ce. Washe gari misalin ƙarfe 2 da 'yan mintoci na rana, ana zaune ana hira a falon Haja. Zaituna ta fito cikin shirinta na zuwa gyaran gashi, dan ta ce kitso take sanyi da biki. Wanke kan za ta yi a rana. Mamanta ba su iso ba sai dare. To ke kaɗai babu ɗan rakiya? Faɗin Umar kenan. Haulatu ta yi carab ta miƙe daga kishin gidan da take. Umma ko na raka ta? Ina? Faɗin Hajiya da Umma a lokaci guda. Jan yadda suka haɗe baki kamar ta faɗi wani abin gudu, sai suka bata dariya. Hajiya ta ce, kin ga ki yi shiru da bakinki. So kike yau Zakiya ta mana da mikiya? Ko da dai, sadaukin Alhaji uban in kishi, sai ya wanke ni ba shiri. Babu inda zaki je. To Hajiya ita kaɗai za ta tafi? Ga Safina na makaranta. Sis, ki saka baki dan Allah. Ta ƙarashe tana narke fuska kamar ta yi kuka. Zaituna ta yi murmushi. A'a fa, babu ruwana. Dama ya lafiyar kura. Bari in tafi kawai. Zan leƙa can wurin Momi Nuratu, sai na ja Zuhura ta min rakiya. Shi kenan kuwa, hakan ma ya fi. Sai kun dawo. Hajja ta amsa. Babu wanda ya magana Fahima, sakamakon matsalarta da ake ƙoƙarin magancewa. Dan Baba Alhaji ya yi waya da mahaifinta ya nemi alfarma akan ya zo yana son ganinsa. Ta juya tana ɗaga Haulatu yatsunta uku tana mata dariyar mugunta. Haulatu ta kau da kai, gami da koma ta kwanta. Ta sani yau sadaukinta zai dawo. Dan safe take baza idanu da kunnuwa ko za ta ji labarin ya shigo Katsina daga Kano, amma shiru. Hankalinta gaba ɗaya yana kansa, ta kasa sukuni. Duk da ba magana ke haɗa su ba. Zaituna na fitowa ba ta yi wani nisa ba, tana takunta cike da nutsuwa cikin shigar doguwar rigar abaya maroon kala da ta karɓi fatarta sosai. Rana a yau ta buɗe ba kaɗan ba, da haka sai take tafiya a hankali. Ragowar da za ta yi ta hangi Khalifa na takowa ya fito daga ɓangaren Baba Dakta. Sanye yake cikin shadda sky blue sai ko hula a kansa. Ya yi tsab abinsa cikin shigar Juma'a. Bisa al'adarsa, don rana ta Juma'a baya koma gida sai ya shigo ya gaida iyayensa. A hankali ta sauke idanunta daga kanshi, ganin bai bar kallonta ba. Barka da Juma'a Abu Affan, fatan an yi na lafiya. Ya sauke ajiyar zuciya, dan sanda ta zo garin ba su ƙara haɗuwa ba sai yau. Zai iya cewa kwanakin nan tana ransa, ya kuma kasa cire tunaninta a kwakwalwarsa. Hafsat ba ta ko sa kai sunansa, kai tsaye Khalifa take ce mishi, amma ba ta ambatan sunansa na yanka. Sai dai yana son girmamawa. Bai dai taɓa hana ta faɗin abin da ta yi niyya ba. Lafiya, ya sa Hajja? Da ɗan murmushin jin daɗin ya amsa mata, ta ƙara kallonsa ta ce lafiyarsa ƙalau. Ga mamakinta sai ta ga yayi murmushi. Ta saki baki tana kallonsa. Za ta iya rantsuwa bai taɓa yi mata murmushi ba, sai dai ta hango shi yana yi wa wasu. Masha Allah, fita zaki? Tambaya ta ƙara lula ta cikin duniyar farin ciki. Ita kaɗai ta san me ke cin zuciyarta kwanakin nan. Sai dai ba ta son maimaita tarihi, dalilin da yasa kenan take kwabar kanta, tana kuma ƙaryata kanta da ganga. Eh, zan je salon. Zuhura zan kira ta yi min rakiya. Ya so mu tafiya yana amsa mata. Oke, Allah ya tsare. A da lafiya. Daga haka ya wuce ta zuwa sashen Hajja. Ita kuwa ta amsa da amin da godiya, tana mai binsa da kallo har ya gifta ta. Kowannen sai ya shaƙi ƙamshin turaren ɗan uwansa. Zaituna ta sauke ajiyar zuciya ta ɗan waiga ta dube shi, sannan ta juyo ta ci gaba da tafiya. Har lokacin bata bar murmushi ba, ga kuma gefe guda da mamaki ya cika ta. Wai yaya Khalifa ke mata murmushi. Misalin ƙarfe 7 na yammaci, Sadauki ya shigo garin Katsina. Ma'az wanda ya je ɗauko shi, shi ke tuƙi, yayin da shi kuma ke bin garin da kallo, Yana ji a ransa babu abin da ya fi kewa a ciki kamar Haulatu. 'Yan kwanakin nan da ya a ƙasar waje, ya samu ya yi haske, sai ɗan rama kaɗan wanda rashin ji da ganin masoyiyar tasa su suka haifar masa. Babu wani abu da ya masa daɗi a tafiyar idan ka cire hotunanta da yake kallo yake ɗan jin sanyi a ruhinsa. Ya yanke zai je har gidan mama, in ta kama ma zai kai gwiwoyinsa har ƙasa, akan kawai ta bashi ya tozali da Haulatu. Ta bashi ya ji ko da muryarta ne, har ta yi mishi murmushin nan nata mai wanke zuciyarsa. Gidan mama za ka kai ni. Mu'az ya ji maganar kamar daga sama, dan ya ma da ran za su yi wata hira da Sadaukin, dan da gaba ɗaya ba su yi wata magana ba mai tsawo. Ya kuma kula kamar akwai abin da yake damunsa. Sai dai maganar da ya ta ankarar da shi damuwar, da haka yi murmushi. Idan dai Haulatan Hajja kake son gani, tana cikin gida, ta dawo jiya. Ya ɗan ji nauyi amma ya basar. Akwai kayan da zan so na kai wa mama, amma mu je kawai, zuwa gobe sai na ji. Shi dai Mu'az to kawai ya ce yana murmushi. Wai shi za a yi wayo kamar wani ƙaramin yaro. Madadin su wuce ɓangaren su, sai ya ce ya tsaya a nan parking space na babban gidan. Ya ce da Mu'az ya wuce masa da kayansa can ɓangaren su, shi zai je ya ga Baba Alhaji. Nan ma Mu'az to ne nashi, ya yi gaba, Sadauki kuma kai tsaye nufi ɓangaren Hajja. Ya sani shi mai laifi ne, ya kuma shirya karɓar kowane hukunci daga bebin tasa. Fitowar ta kenan daga kicin, sanye da shirt fara da siket da bai matse ta ba, pink. Sai ko ɗan ƙaramin ɗan kwali pink da ta rufe gashinta. Ƙafar ta sanye da safa, don mama ta ce duk inda za ta shiga ya kasance da safa a ƙafarta. Kofi ne a hannunta wanda ta dama coca oat. Ya ji madara har ya yi fari fat. Daidai lokacin ya shigo da sallamarsa. Muryar da har abada ba za ta gushe a kunnuwanta ba. Da wani irin sauri ta kalle shi. Ya yi kyau cikin farar t-shirt da blue jeans. Yadda take kallonsa haka shi ma ya ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Jin murya Hajja na amsa sallamar gami da masa lale marhaban ya ankarar da ita. Ta tuna ba sa shiri, nan da nan ta yi sama da saurinta. Bata ko tsaya amsa kiran da Hajja take mata ba. Ya sauke ajiyar zuciya ya ƙarasa ciki. Umma da Safina sun je duba Mama Radiya da ba ta jin daɗin jikinta. Fahima kuma tun yamma ta koma gidansu bayan mahaifinta ya zo, Baba Alhaji ya roƙi alfarma ya janye batun aure. Ya dai amsa da to, amma babu wanda ya san me ke ransa. Da kansa kuma ya umarnin ta shirya su tafi. Ya Sadauki, sani da zuwa. Ina yini? Faɗin Zaituna da ke zaune a gefe, fuskar ta a sake. Shi ma da sakin fuska ya amsa mata, yana tambayar ta ko su mama sun iso. Sun ce suna dab da shigowa Katsina. Na san nan ba da jimawa ba za su ƙaraso. Ya jinjina kai, Allah ya kawo su lafiya. Saka amsa da amin. Zaituna ta kula dai hankalinsa na gabe nan da Haulatu ta haye. Kafin ta ce wani abu ta ji Hajja na faɗin, ka ji mun wani tsohon gulma a wajen yarinya can. Duk ta ishi mutane da zancenka, amma yanzu ka zo ta wani kama hanya ta gudu. Ke Zaituna, maza ki kira ta su gaisa. Ta faɗi ne dan bata ga ta cewar ya hau ba. Ko babu komai a yanda Haulatu ta ɗauki wannan kyawun da hasken, zai ƙara zama hatsari a keɓewarsa su kaɗai. Shi kuwa dama haka yake so, da haka sai ya shiru. Zaituna ta miƙe da sauri ta nufi sama. A lokacin Haulatin na falo ta yi shiru, hankalinta gaba ɗaya yana ƙasa. Ta ga ya yi kyau abinsa, amma kuma dai ya rame. Ganinsa da tai ya ƙara haifar da sabuwar ƙaunarsa a ranta. Ko da Zaituna ta zo mata da batun ta je su gaisa, sai ta turo baki ta nuna ita ba ta son ganinsa. Zaituna ta dungure mata kai. Jigulma, mata da ke kwana kallon hotonsa. Malama, umarnin Hajja ne, ko za ki nuna min bata isa da ke ba ne? Idanun Haulatu cike da ƙwalla ta dube ta. Yanzu sis, apart from duk abin da ya min, kina ganin ya dace na manta komai da wuri har haka? Zaituna ta yi murmushi a karo na ba adadi. Yi haƙuri, ya miki laifi, amma ki duba ki gani, yadda ya ce mana fa, yanzu shigowarsa garin kenan ko ɓangaren su bai ƙarasa ba. Kuma ni na tabbata dan ke ya shigo nan ɗin. Shi ma fa an masa laifi. An hana shi ganin abin da zuciyarsa ke so na kwanaki da dama. Dan Allah ki manta komai, ki je, ni na tabbatar komai zai wuce, kin ji ko? Da waɗannan tausasan kalamai na Zaituna ta miƙe ta shiga ɗaki. Ta ɗauko hijabinta mai kyau wanda Zaituna ta kama ta matsayin tsaraba daga Malaysia. Da kaɗan ya wuce gwiwata, hawa biyu ne da shi, dogo da kuma ƙaramin iyaka ƙirji. Fari ƙal, ta fito ta sauka ƙasa. Ganin Hajja kaɗai ya sa ta ji har ranta ya ɗan yi babu daɗi. Kafin ta tambaya ko ya tafi, ta ji Hajja na faɗin, kije ya ce ki same shi a inda kuke hira, tunda kin ƙwace min miji.
Da ya gaba kawai ta bar Baba Sauda wadda bata daɗe da shigowa falon ba da dariya. Ta iske shi zaune a rumfa akan kujera a farfajiyar gidan. Hasken fitilu suka haska musu fuskokin juna tun ma kafin ta ƙara so gare shi. A hankali take taka har ta kai gefensa ta nemi wuri ta zauna. Kallonta kawai yake kamar ya samu waya a hannu. Sallama da ta yi mishi ce ya sa shi numfasawa, sannan ya amsa. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ce, kawai ki ce shirin zautar da Abid Malumfashi ake yi. Shine dalilin yin rowarki. Baby, kar ki ɗauki alhakina. Ina son ki, ina son ki. Idan ya faka akwai matsala. Ya rantsa idanunta ta yi kanta a ƙasa. Tunda suke da Sadauki, kalmar ina son ki ba dai ya furta ba, amma kuma duka kalmominsa suna nuni ne da tsantsar so da ƙauna. Yau ga dukkan alamu da gaskiya je makura. Ki yafe min, ni mai laifi ne. Na ji zafin hana na ganin ki da mama take yi. Sai aka zo madadin ke ma ki ji tausayina, sai kika biye mata. Tunani na ya dinga bani ko dai biki wani damu da ni ba ne. Sai na ji ke kanki kin bani haushi. Na yanke hukuncin mu zauna haka, babu wayar, babu tuntuɓar juna, zuwa lokacin da kaf duniya babu mai cikakken iko akan ki sama da ni. Amma ba zan iya ba. Na kasa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki yi haƙuri kin ji? Ko in durƙusa? Ta kalle shi, idanunsa sun kaɗa. Muryarsa ta narke gaba ɗaya, ya yi wani irin taushi fiye da baya. Ba ƙarya, duk abin da ya ce ta yarda har cikin zuciyarta, hakan ne. Da haka ta girgiza kai. A'a my heartbeat, ni ba na buƙatar ka durƙusa min. Na yarda da duk abin da ka ce. Na yafe maka, na haƙura. Ni ma ina roƙon hakan daga gare ka. Ya yi murmushi. Ba kya laifi. Naki da nawan duka na haɗe su ya zama ni kaɗai ke da laifin. Baby, kyau kike ko babu kwalliya. Kin sauya. Anya biki fi ƙarfin Abid ba? Ta harare shi kaɗan, ya lamshe idanu yana shafar sumar kansa. Ki bari. Na bari. Ta amsa tana kau da kai. Sai a lokacin ta gaida shi da tambayar ko ya iso lafiya. Ya amsa mata ba tare da ya iya kau da kai daga dubanta ba. Da kyar dai ta lallaɓa suka rabu, ya wuce don ya huta. Babu sallah a kansa face sallar isha da aka kira yanzu. Har sai da ta shiga gida kafin ya juya ya fice shi ma. Babu jimawa da rabuwarsu, su maman Zaituna suka iso gidan. Murna ta karaɗe ɓangaren Hajja. Umma ma a sannan sun dawo. Ranar dai kwana farin ciki Haulatu ta yi, ga waya da suka sha da Sadauki kamar za su cinye juna. Biki na ta matsowa, ana saura kwana 3 ne baƙi daga Malumfashi suka iso da yawa. Ga mutanen Kaduna da na Kano kamar ba lokacin karatu ba, dan yara ba su yi hutu ba. Amma an taru sosai. Masu yara ƙanana kuwa sun bari sai Juma'a ranar da za a fara bikin za su iso. Ɗankunan fitar biki babu ɗaya da ya fita daga hannun Umma. Abba Ridwan ne ya ɗauki wannan nauyin, shi da Momi Nuratu. San ba ta yi wa Haulatu kallon surika sai ‘yarta. A sannan tuni an kawo lefe na gani na faɗa. Saiti uku da kayayyaki ga kuma na uwa da aka yi daban. Komai na cikinsa abin burgewa. Kuma tafiyar Sadauki Dubai ya ƙara siyo abayoyi da sarƙa sai kuma jakunkuna. Ya kai wa mama bayan Momi Nuratu ta gani ta sa albarka. An yi wa Haulatu komai a fannin jere, babu abin da ba a zuba ba. Nata kawai shiga gidan. Momin Mu'az da mamin Khalifa ko Allah ya sanya alkhairi na lefe ba su shigo sun yi ba. Akan hakan sai da Hajja ta yi wa mazajensu tas kansu jawa matansu kunne, kar su kara rabuwar kai a zuri'a. Don ko yaransu ma ba su shigo ba, idan ka cire mazan da ba su ko damu ba. Ai ko kowacensu ta kwashi kashinta a hannu, dan baban Mu'az har kusan sakin momin Mu'az ya akan furucin da ta yi na menene ya saura da zai burge ta a bikin 'yar bariki. Wannan ne sanadin da ya ce ta tafi gida, amma bai kai ga sakinta ba. Ita kuwa maman Khalifa, da yake bata saba ganin ɓacin rai sosai daga barista Dawud ba, sai ta yi shiru da ta ga ya rufe ta da faɗa, ganin kamar tana neman zagin Haja. Wai tana haɗa husuma a tsakanin mata da miji. Dole ta ja baki ta tsuke, tana tunanin ya aka yi har ya iya ɗaga mata murya. Kada dai aikin da take a kansa ya bar ci kwata-kwata. Biki bidiri. Ranar Alhamis aka sanya Haulatu a lalle. Umma har hawayen farin ciki ta fitar. A nan farfajiyar babban gida aka yi komai da yammaci aka ƙare. Sosai amarya ke fama da ciwon kai. Kwanakin ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Zagayen zuwa ƙunshi da kuma gyaran gashi, ga kuma wani gyara na musamman da mama ta zo takanas aka yi mata. Wanda dama shi an bashi ne sai dab da biki. A wannan daren dai yadda ango ya so su magana bai samu ba, amma bai takura ta ba. Da wuri ta shige ɗakin Hajja inda babu mai takura mata ta kwanta bayan ta sha magani.
Ai ko minti 5 ba ta yi ba ta yi bacci. Ba kuma ita ce ta farka ba sai washe gari da asuba. Nan ma Hajja ce ta tada ita domin yin sallah. Sai a sannan ne ta ji kan nata ya saki, babu wani ciwo. Ranar kuwa ɗaurin aure ne da yini. Wannan yasa tana kammala yin kari aka ce ta faɗa wanka. Kamar ta yi kuka ta dubi Maman Zaituna. Mama, ba sai an jima ba. Maman Zaituna ta yi murmushi. Wani an jima kuma, Haulatu? Ke da yau za a shafa fatiya. A'a, je ki maza ki wanka ki fito ki shiri. Wadda za ta yi miki makeup ta fi awa da zuwa. Au, sai ma an lallaɓa ta za ta yi? To ko dai a fasa ɗaurin auren ne a ɗaura da ni? Cewar Hajja da ke zaune a falon wanda yake cike da iyaye. Sai ko ita Haulatin da Maman Zaituna ta sa a gaba ta yi kari a kusa da ita. Aka yi dariya, ita kuwa sai ta miƙe. Dan yau ba baki, balle ta rama zolayar Hajja. Tana shiga ɗaki ko ta haɗu da zolayar su Safina. Wai sai wani murmushi take yi baki ya ƙi rufuwa, domin na ɗaurin auren ne. Ita dai bata ce musu uffan ba, ta ɗauki babban tawul ɗin wankan da ta shige ban ɗaki. Khalifa, wai lafiyarka kuwa? Ina magana tun ɗazu ka min shiru? Hafsat ta faɗi ranta a ɓace tana daga tsaye riƙe da ƙugu. Yayin da shi kuma ya mai da hankali ga gyara isa kwanciya a cikin net ɗinta. Sai da ya kammala ya miƙe, sanye da jallabiyarsa da nufin fita daga ɗakin don zuwa nasa ya wanka. Ta yi saurin shan gabansa. Ya dube ta da idanunsa masu tsananin kwarjini da ya sa ta duban gefe ta soma faɗin abin da ke ranta. Wai menene haka kake yi min? Gaba ɗaya tun sanda na haihu ka bi ka wani sauya. Matuƙar ba ni na je maka da sunan buƙata ba, baka ko damu da ka kalli inda nake ba. Na gaji Khalifa, ni ma fa mutum ce lafiyayya. Daga cikin abin da ya tsana a wurin Hafsa, har da sunansa na kai tsaye da take kira. Tuni wani suna da ake kiran masoyi da shi ko kuma yi mishi alkunya da sunan ɗansa babu shi a zamantakewarsu. Ga ƙazantar da ta ninka ta baya, ayyukan da ta jibga wa yarinyar da ke mata aiki sun mata yawan da ta kasa yin komai yadda zai fita fes-fes. Tsaftar jikinta ma da take mai da hankali a baya sai a hankali. Idan ka cire rashin kula da tsafta, sai ko wasu sinadaran da ya ji babu a tattare da ita, wanda suka rage gamsar da shi tun bayan da ta haihu. San baya cikin yanayin buƙatar ta a kwanakin nan. Ya gaji da maganar tunda abin ya ƙi ƙarewa. Daga mamarta har tasa mahaifiyar, babu wanda ke goya masa baya, sai ba da haƙuri da batun nan gaba ‘yan aiki za su goge. Ba mai nuna mata kuranta. Da haka sai kawai ya gifta ta zai wuce, ta ƙara riƙo hannunsa. Dole ya tsaya gami da juyowa ya dube ta. Kar ki ɓata min rai Hafsa, kin fi kowa sanin ban da lokacin shirmenki yanzu ko? Cike da takaici ta tara numfashinsa. Haƙƙi na fa Khalifa, wani ɓangare ne na shari'a ya baka damar tauye min? Ya ɗan rantsa idanu. Yana so ya ce mata ni haƙoƙina nawa kika tauye min? Fitar da kike ba da izini na ba? Ko kuma abincin da ba kya taɓa shiga ki girka sai dai wasu su yi. Sai dai ba shi da isasshen lokacin tunasar da ita baƙaƙen maganganun da take yaɓa masa a duk sanda ya buɗe baki da zumma ya amayar mata da abin da ke ci masa tuwo a ƙwarya. Da haka ya sauke ajiyar zuciya ya dube ta bayan ya danna ɓacin ransa. Naji, ko menene ki bari idan na je ɗaurin auren ɗan uwana na dawo sai mai magana. Ta tsuke baki. Oke, ni mota ta ba mai, ina son kuɗi zan zuba. Ta yi tambayar ba don ba ta da shi ba, sai don kawai ta da zaune tsaye. Shi ma baya son jan magana, da haka kawai ya ce zai bata idan ya kammala shiri. Daga nan ya fice zuwa nasa ɗakin, yana ƙara ji a rai babu abin da zai hana ya ƙara aure face wani iko na Ubangiji. Ko da ya shirya ya fito falo, bai ko shiga ɗakinta ba, sai kuɗi ya bar mata akan dainin. A fan dama yana wajen mami, don sanda Hafsa ta haihu ya koma can, don ta ce ɗawainiyar yaran zai mata yawa. Abin ya so ya zame musu rigima, dalili kenan da mamansa ta raba gaddama, ta ce ya dawo gidanta. Hafsa ta fi shi gaskiya. Ko irin wannan yana baƙanta a Khalifa rai, yadda ba shi da ikon yanke hukunci a gidansa, matuƙar bai zo ɗaya da ra'ayin Hafsa ba, to fa zai samu matsala daga mami. A dole yake haƙura. To, ai Khalifa nesa ta zo kusa. Tunda dai Allah ya sa ka riga ka yanke hukuncin ƙara aure, kuma ga dukkan alamu gashi mata ka samu, ai sai mu ce Allah ya kai mu lokaci. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.